Mutanen duniya kashi biyu ne, da ajin sama da ajin ƙasa. Ajin sama tare suke, PDP suke ko APC suke ko APGA suke ko Labour suke ko NNPP suke, duk siyasar da suke ajin sama tare suke, ba a iya raba su. Bayan baka misalai, yanzu baka ga duk wanda ke takara da wani ba a wannan shekarar, a wata shekara baya sun ta zama fati ɗaya, a wata shekara baya sun taɓa zama fati ɗaya, amma yanzu takara suke. Duk wanda suke fati ɗaya in ka diba a baya sun taɓa zama daban-daban, don kowane su maslaha kai ne yake. To bayan baka wani labari ka ji, dukkanin su aji ɗaya suke, dukkanin su tare suke shiga first class ko business class in za su yi tafiya. Baka shiga haka, haka kike bugun ramun nan don shi damu da kidnappers, kana jin tsoron kidnappers, domin kai bakin karfinka shine ka samu motar kamai ko ka shiga motar kasuwa. Su ba su tafiya ta mota, su ba su tafiya ta motar kasuwa, ba su tafiya ta motar su. Duk yadda kaga kamar akwai faɗa tsakanin su, tare suke haɗewa a business class, a first class, tare suke haɗewa a Burjul Khalifa a Dubai, a hotel ɗaya suke sauka, tare suke sauka a Zamzam ko Darut Tauhid a Makka, ko wajen bauta Allah ya kaje a Makka, ko ka samu an biya ma baka iya zama tare da su. Su suna Zamzam, suna Burjul Khalifa a Dubai, suna Hilton a London, suna Darut Tauhid a Makka, suna Hilton a Makka. Haka suke ko da yaushe, tare suke ko da yaushe. Ƴaƴansu tare suke makaranta a London, ƴaƴansu tare suke makaranta a America. Ni ɗin nan na san gida ɗaya na mutum babba a APC wanda ake wa jiniya, da mutum babba a PDP wanda ake wa jiniya, wanda 'yan sanda suke bi, duk ya kai wannan matsayin, amma 'ya'yansu gida guda suke zaune a Ingila suna karatu. Idan suka je suka yi shaye-shayensu suka kasa kaza, uwar ɗaya ta kira ni, Allah gafarta mala, a taimaka min, na yi ta buga wayarwa ne, don Allah a je a ja hankali ne. Ɗaya suke haɗe, mabiyansu suna nan sun yi zufa, sun yi kuma ina kyautata su tun wannan gidan ɗaya daga cikinsu ya biya gidan, domin su ajin su ɗaya ne, tare suke ko da yaushe. Don me akan waɗannan mutane zaka zo kai ka ɓata da Allah, ka ɓata da bayin Allah, ka ɓata da mutanenka? In ka zo ka lalata model primary ta unguwar ku, dama kai ka zuwa da ƙanin babanka da ɗan ƙanin babanka da ɗan ƙanin inna ku, ku ka zuwa model primary. Da ka ji an ce model primary ta bayan gidan kaza, to ku ne wa ku wa ku kawai. Amma an wuce model primary yanzu. Ku ne ke zuwa government day da government waye, to ku ne da ƴaƴanku ne. In ka je ka lalata, in ka je ka lalata asibitin unguwarku, asibitin da ake cewa ina mai an saka kati, a ce Umaru iso ka ba su kati, to kawa kanka hasara da ƙanin babanka. Su tare suke zuwa a Saudi German, tare suke zuwa a Egypt, tare suke zuwa a Dubai, tare suke zuwa India wajen neman lahiya. Ba su da alaka da kai, su wasu wasu suke da alaka. Don haka ya rage naka kai zaɓi a kan su. Yanzu zaka lalata alaka ka da ɗan uwanka. Ba su zuwa sallar ka ta jana'iza, ba su zuwa sallar mahaifiyarka ta jana'iza, sai in ka kai babba a cikin su, ma ba su zuwa sallar ka ta jana'iza. Wa'annan su za su yi maka addu'a in ka rasu, su za a tambaya halinka in ka rasu. Don Allah kada ku ɓata alaka da ƴan uwanku, kada ku ɓata alaka da abokanku, kada ku ɓata alaka da maƙwabtanku, kada ku lalata kayan gwamnati wanda yake naku ne. Kai adda motar da take jin galan galan, kai adda kaza, ku lalata abubuwan gwamnati wanda yake su don ku ne, don wai kawai zaɓe bai muku daɗi ba. A'a, da muka yi da tawakkuli da yadda da qada'u wal qadar, duk wanda yana sa kai ka hutar da kanka, ka ce Allah ya riga ya gama ya rubuta, wanda ya rubuta nan shi zai samu duk yadda muka yi. Wannan bai hana a yi ta addu'a Allah ya sa zama alkhairi ne. Duk wanda Allah ya ba, Allah ya taya shi mulki, Allah ya bashi ikon yin adalci bayan ƙasa, Allah ya ba mu ikon yi mai ladabi da biyayya, Allah ya aza shi, ya saddada shi, ya daidaitar da shi.
Sunana Abubakar Waziri, wanda aka fi sani da Rabi Liba, wato Baban Sumayya. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. Cibiyar ta yi bincike kuma ta samar da ingantattun magunguna wanda aka gwada aka kuma dace. A ɓangare na tsarin iyali, cibiyar Kashful Alil suna ba da magunguna a kan wannan tsari kuma ana dacewa. Don haka ma'aurata, kuna iya ziyartar cibiyoyinta da ke faɗin Najeriya don karɓar magani da kuma samun waraka.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza.
A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.